الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 19 ne ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'azimuhu. Na farko, mutanen da suka ba da kuɗaɗensu daga Kamaru ta hanyar ɗan uwa Malam Ɗanladi, lallai akwai tabbacin wa'innan kuɗaɗen sun zo a kamar yadda muka abin nan. Sannan haka nan daga Nijar, wa'inda suka ba da kuɗaɗensu ta hanyar ɗan uwa Alhaji Hamisu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. Dukkan wani mutum da ya san ya ba da saƙonsa ta hannun Alhaji Hamisu, to lallai wannan saƙon ya iso zuwa gare mu. Sannan haka wanda suka ba da saƙo ta hannun Alhaji Nasir Abdulrahman daga Ghana, su ma duk wanda ya ba shi saƙo, to saƙon ya iso gare mu zuwa ga wannan asusu na mu'assasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Wannan halka ita ce halka ta 30. Kafin mu shiga cikin halka ta 30, akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman Alhafiz wanda yake jama Dr. Sani Baki, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa cikin 'yan kwanakin nan. A madadin wannan mu'assasa da raguwar dukkan majalisoshinmu da muke karatu, muna sake miƙa ta'aziyya zuwa ga babban malami Dr. Sani da kuma wato iyalan Malam Abdulrahman da 'yan uwansa irin su Sahura, su Malam Imrana. Allah ya ji kan Malam Abdulrahman, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abin da ya bari na iyalai a bayansa, Allah kai masa albarka, Allah ka sa mu mata mu ta yi kyau don tsarkin sunayensa. Malam ya ce na shida, azabbu anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin da malam ya faɗi na ɗaya, menene na ɗaya cikin abubuwan da ya faɗa wanda suke nuna mutum yana son manzon Allah, abin da suke nuna yana wato girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Na ɗaya shine muka ce taqdimun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa tafdiluhu ala kulli bashar, gabatar da annabi da kuma fifita shi akan kowane ɗan adam a duniya. Na biyu akwai sulukil adabi ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa hanyar ladabi tare da annabi. Na uku akwai wato tasdiquhu fi ma akbara, gasgata manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari ya ce ya faru ko yana faruwa ko zai faru. Na huɗu akwai ittiba'uhu wa ta'atuhu, bin manzon Allah da kuma yi masa ainihin wato da'a. Na huɗu, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a din, wal ihtida'u da shiriwa da shiryarsa. Na biyar at-tahakumu ila sunnatihi, hukuntar da sunnar annabi. Na shida shine azabbu anhu, kariya ga manzon Allah alaihi wasallam ta yadda zaka iya ba da lokacinka don kare mutuncin annabi, ka ba da kuɗinka don kare mutuncin manzon Allah, ka iya ɗaukar ranka ka bayar lokacin da ake buƙatar ka ba da ran don kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana ciki. To shine malam yake cewa inna difa'a, lalle kariya.
An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi, wa nusratahu, da kuma taimaka masa, ayatun azimatun, aya ce, alama ce babba, min ayatil mahabba, daga cikin alamomin da ke nuna kana ƙaunar manzon Allah, wa ijlalihi, da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin wato ɗin. Sai ya ce ƙala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lil fuqara'i, ga talakawa, almuhajirina, waɗanda suka yi hijira, alladhina ukhriju, waɗanda aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, wa amwalihim, sannan aka ƙwace musu dukiyoyinsu. Menene dalili? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suka taimaki addinin Allah, suka ba manzon Allah gudunmawa. Sahabbai na zaune gaban manzon Allah, Allah ya nuna su, ya ce ga sanan, ula'ika humus sadiquna, wa'annan mutanen su ne ainihin wato masu gaskiya. Wannan yana ciki. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa sahabban annabi sun fita daga gidajensu, sun rasa dukiyoyinsu ne don addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka za mu ga cewa irin waɗannan misalan suna nan da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban manzon Allah sun girmama shi, sun ba shi kariya, ta yadda za mu ga a suratul A'raf abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa kenan ta waɗanda suka yi imani da shi, falladina amanu bihi wa azzaruhu, wanda suka yi imani da annabi suka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da annabi. Sai Allah ya ce ula'ika humul muflihuna, wa'annan mutanen su ne masu samun babban rabo. Al-Imam Maliku ya kawo wani hadisi cikin wato Muwadda tashi. Al-Imam Maliku yayin da ya kawo hadisi cikin Muwadda tashi, yayin da yake magana akan wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sa'ad bin Rabi, wato al'ansari, lokacin da annabi yake faɗa cewa wa zai zo mun da labarin Sa'ad bin Rabi al'ansari, sai wani mutum ya miƙe ce ana ya Rasulullahi. To sai mutumin ya je yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe. To lokacin da yake ta kai komo tsakanin gawawwakin da aka kashe, bai riga sai ya ɗago kai, sai ya ce masa wai me kake nema ne? Sai ya ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne dama ya aiko ni in zo masa da labarinka. Sai ce to idan ka je ka faɗa wa annabi ka ce ina gai da shi, sannan ka ba annabi labari halin da nake ciki. Al-Imam Maliku ya kawo wannan hadisi a cikin Muwadda a at-Targhib fil Jihad. Yace lamma kana yawma Uhud, da ranan Uhud ta zo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce man ya'tini bi khabari Sa'ad bin Rabi al-Ansari, wane ne zai je izo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Faqama rajulun, sai wani mutum ya ce ana ya Rasulullahi ni. Fa dhahaba ar-rajulu, sai wannan mutumin ita fi ya tufu bainal qatla, yana ta kai komo tsakanin gawawwakin da aka kashe.
Faƙala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce mu wannan mutumin sanda ya ga yana ta kai komo, ya ce masa, wai ma sha'anuka, me kake mani na ga kana ta kai komo? Faƙala lahu rajul, sai wannan mutumin ya ce, ba asani ilaika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li'atiyahu bi khabarika, annabi ne ya aiko ni dama dan in je masa da labarinka. Qala, sai ce, fa zahab ilayhi faqra minni salam, ka tafi gurin shi ka karanta masa sallama daga guri na, ka ce ina gaida shi. Wa akhbirhu, ka bashi labari, anni qad tu'intu ne ashara ta'ana, an soke ni waje 12 tsakanin mashi da kibiya. Wa anni qad unfidat maqatili, kuma ni an riga an zartar da mutuwa a kaina, inda ka ganna ba zan iya tashi ba. Wa akhbir qaumaka, kuma ka ba mutanenka labari, annahu la uzra lahum inda Allah, cewa ba wani mutum da yake da uzuri a gaban Allah a cikin su in qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in aka kashe manzon Allah, wa wahidun minhum hayy, ɗaya daga cikin su yana da rai. Abinda shi Sa'ad bin Rabi al-Ansari ya faɗa kenan a matsayin wasiya kafin ya koma zuwa ga Allah. Da haka yana da kyau mu sani, yana daga cikin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole kowa ya ba da matakin shi. Akwai lokacin da zaka ga abu yana da alaƙa da kariya ga mutuncin annabi, yana buƙatar sai ka ba da lokacin ka ne sannan abu zai yi. Yana buƙatar sai ka ba da kuɗi ne sannan za a iya kare mutuncin annabi akan abu. Akwai lokacin da yana buƙatar sai ka tashi ka yi aiki kan jiki kan ƙarfi. Wani lokaci in ta kama a ba da rai saboda kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kare mutuncin addininsa, dole haka za a yi. Wannan shine bambanci, wannan shine wato abin da ke nuna haka. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi duk abin da ya dace kafin su koma zuwa ga Allah akan wannan ɓangaren. To shine malam ya ce, walamma walaqad sattara sahabatu, sahabbai sun rubuta arwa al-amthila, mafi banƙayan misalai, wa asdaqal a'mali, da aiki mafi gaskiya, fi zabbi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen kariya ga manzon Allah, wa fida'ihi bil amwali, da kuma su fanshi annabi wajen su ba da dukiyarsu, wal auladi wal anfusi, da ‘ya'yansu da rayukansu. Mutum ya maɗansa tarbiyya ya taso ya girma, za a tafi jihadi, ya zaunar da ɗan, ya tuna masa irin tarbiyyar da ya masa, zai tafi ya ba addinin annabi kariya. Sannan ya bar ma ɗansa wasiya cewa kada ya kuskura ya zamanto ta hanyar sa ne za a zo addinin musulunci ya samu matsala, kada ya kuskura. Da haka fil manshati wal makrahi, a cikin nishadi da abin da suke ki, fil usr wal yusri, cikin tsanani da sauƙi, duk sahabbai sun wannan. Akwai wanda kaga ma sun fita, Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al usra, wanda suka bi manzon Allah a lokaci na tsanani, duk sahabbai sun ga taron dangin da aka yi musu a Madina, har sai da Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. A nan ne aka jarrabe masu imanin da aka girgiza su girgizawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kutubu siyari, wato littattafan sira, amiratun bi qisasihim, cike take da wa'annan kisosin nasu, wa akhbarihim, da labarinsu, allati tadullu ala ghayatil ithari, wacce take nuni sahabbai sun kai makura wajen fifita annabi, wata azimi, da girmama annabi akan sama da kowa. Sun kai wannan matakin. Duk mutumin da ya karanta littattafan tarihi zai ga cewa haka ainihin wato wannan matsala take. Akwai wani hadisi na wani sahabi cikin littafin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi ne wanda yake dogo, da na sani na nemo hadisin. Hadisin yana da matuƙar muhimmanci a irin wannan yanayin, a ce an karantawa mutane irin wannan ainihin wato Hadisi akan wannan ainihin wato matsala ɗin. Hadisi ne wanda al'imamu Ahmad ya kawo cikin Musnad nashi. Hadisi ne wanda yake yana da ainihin wato matuƙar muhimmanci akan wannan matsala. Da haka shi yasa kullum muke cewa idan ana so a gane addinin gaske, to dole a koma ya zamanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne ma'aunin farko wajen gane addini mai kyau. Dole a koma ma'aunin farko wajen gane addini mai kyau ya zamanto su ne, saboda ba wannan wanda zai zo a wannan zamanin ya yadda da ya yi bayani mai yadda da bayaninsa wajen cewa wai shi yana iya yin wani abu wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka kasa yi. Babu wannan mutumin, kowaye shi. Duk abin da kake tunanin zaka ba addini na gudunmawa da kariya, to sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi abin da ba yadda za a yi, sai dai kawai duk wanda izo ya bi ta ainihin wato bayansu wajen koyi da su. Wannan ita ce ƙa'ida. Da haka za ku ga ba banza ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su ya haɗa hanyar Annabi da tasu, ya ce wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ka ji kan Abul Walid Muhammad bin Ahmad ibn Rushd al-Qurtubi, wanda ya rasu hijira ta 520, yake cewa qad a'lama Allahu azza wa jalla fi kitabihi, Allah ya sanar da duniya a littafinsa, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni wala min khalfihi, wanda banna ba ta zuwa ta gabansa ko ainihin wato ta bayansa. Wannan yana magana ne akan matsalar abin da ya shafi dawowar Annabi Isa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan babin, to sahabbai duk mutumin da izo sai dai ya dawo ya bi bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka malam yake cewa min zalika, yana daga cikin wannan, anna Aba Talhat al-Ansari, Abu Talhat al-Ansari me yake faɗa? Yake cewa kana yahmir rasula, ya kasance yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Da yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya fi gazwati Uhud, a yaƙin Uhud, wa yarmi bayne dai, yana harbi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me zai faru? Sai yake cewa wa yaqulu, yana cewa bi abi anta wa ummi, babana da mamata su zama fansa gare ka. Yace la tushrifu yusibuka sahamun min sihamil qaumi, kada ka ɗago kanka wani kibiya daga cikin kibiyar mutanen ya same ka, wani hari dona na harika. Yace sai dai kibiyar ta samu ainihin wato ƙirjina maimakon ta samu ainihin wato ƙirjinka. A yaƙin Uhudu da aka yi. Da aka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne misali mafi girma da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar wajen kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wa an Qais bin Abi Hazim qala, yake cewa ra'aitu, na ga wa na gani, yake cewa wato yadda Talhata shalla, na ga hannun Talha ta zama kambalalliya. In an ce kambale shine hannu ta shanyi. Wa qabihan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ba annaba kariya da ita ranar yaƙin Uhudu, ya ce ya ga hannunsa. Al-Imam Ahmad ya kawo hadisi a cikin Musnad, hadisin Jabir bin Abdullahi, yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi fi ghazwati Zatir Riqa, mun fita tare da Annabi yaƙin Zatir Riqa. Fa usibat mar'atun min al-mushrikin, sai aka jima wata mata ciwo daga cikin matan mushrikai.
Falamma an sarrafa Rasulullahi qafilan, lokacin da annabi ya juya, waja a zawjuha wa kana ga'iban, ita matan nan da aka kai farmaki ba a sani ba, aka ji mata ciwo, mijinta bai nan. Fa halafa Allah yantahi hatta yuhrika daman fi ashabi Muhammadin. Shi kuma ya rantse da Allah, ya ce wallahi ba zai ƙyale ba sai ya zubar da jinin wani daga cikin sahabban manzon Allah. Fakara da yattabi atharan nabi, ya tafi yana bibiyan hanyoyin da sahabban annabi suka bi dan su koma. Da haka fa nazala annabi sallallahu alaihi wasallama manzilan, annabi ya samu wani masauki ya sauka. Faqala, sai ya ce, man rajulin yakla'una lailatana hadhihi? Annabi ya ce, wani mutum ne zai ba mu kariya a wannan daren? Alkala'u, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce, qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Faqala fantadaba rajulun min al-muhajirin wa rajulun min al-ansari. Sai aka ɗauko mutum ɗaya daga cikin muhajir, ɗaya daga cikin ansar. Faƙala, sai suka ce, nahanu ya rasulullahi, mu za mu ba da kariya wannan daren. Ƙala, sai annabi ya ce, fakunu bi fami shi'ibi. Ƙala wa kunu nazalu ila shi'ibin min alwadi. Sai annabi ya ce kowa ya samu waje wanda zai kwanta. Falamma kharaja ar-rajulani ila fami shi'ibi, lokacin da mutanen nan suka samu wani bakin ainihin wato rami suka tsaya. Qala al-ansari lil muhajirina, sai ɗaya cikin ansar ɗin ya ce wa muhajir ɗin, ayyul laili ahabbu ilayka an akfikahu, awwalahu aw akhirahu? Ya ce wani lokacin dare kake so? Tunda misali dare yana da awanni, misali an ce kaman ƙarfe 8, kun ga 9, 10, 11, 12, awa nau kenan? Ba awa 4 ba? 9, 10, 11, 12, ba awa 4 ba? Sai in ce to abin da za a yi, kai ka kwanta kai bacci ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12, sai ka yi me? Sai ka tashi, ni kuma sai in karɓa ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun ga huɗu asuba ta ɗin faru, shi kuma ya yi nawa? Awa 4. Sai ce to farkon dare kake so ka tsaya ko ku ƙarshen dare? Ƙala, sai ya ce ikfini awwalahu. Ya ce abin da za a yi, kai ka fara. Fattaja almuhajiri, sai shi wannan muhajir ɗin sai ya kwanta. Kenan ansar ɗin ifar ku farkon daren, sai muhajir ɗin ya kwanta. Fanama wa qama al-ansari yusalli. Da muhajir ɗin ya kwanta, sai mutumin Madinan imin yana sallah. Wa atar rajulu, shi wancan kafirin da aka taɓa matarsa, sai gashi ya zo. Falamma ra'a shaksar rajuli, lokacin da ya ango alamar mutum a tsaye, Arafa annahu rabi'atul qawmi, sai ya san cewa wannan fa yana ɗaya daga cikin wato rundunar wa'annan mutanen da suka zo. Faramahu bi sahamin, sai ya ɗauki kibiya ya harbe shi da ita. Fa naza'ahu fa wada'ahu, sai ya cire kibiya sai ya aji. Ku duba ku gani, a ce kana sallah, wani yanzu ko gafa ka harbe shi da ko gafa ka harbi mutum da ya ce yana sallah ba gabe ba. Kibiya fa, wanda duk ya san kibiya, kamar yanzu ne a ce an harbe ka da bindiga, sai kai ƙarfin hali ka cire bullet ɗin ka aji. Fa naza'ahu fa wada'ahu wa sabata qa'iman, ya cire kibiyar ya aji, ya ci gaba da tsayuwar shi a sallah. Thumma ada lahu bi salisin, kun ga kibiya ta ɗaya, kibiya ta biyu, sai dai harbo kibiya ta uku. Fa wada'ahu fihi fa naza'ahu fa wada'ahu, da ya sake samun shi ya sake cire kibiyan ya aji. In tsayuwar da yake so yayi a tsaye, harbo kibiyan bai sa ya fasa sallah ba. Thumma raka'a wa sajada, thumma ahaba sahibahu fa qala ijlis faqad utita. Fa wasaba, falamma ra'a ar-rajulu Arafa annahu qad nazaru bihi fa haraba. Da aka kai wannan matakin, sai ya taba abokinsa ya ce masa tashi. Lokacin da ya tashi, shi ɗayan yana bacci kawai, sai ya fahimci cewa to matsala fa ta riga ta faru. Shi kuma wancan mai harbo kibiyan da ya gane cewa fa matsala ta faru, Lalle da ya harbo kibiyan ya same shi, sai ya juya ya gudu. Falamma ra'a al-muhajiru ma bil ansari min ad-dima'i, lokacin da shi muhajir din da ya kwanta yana minkewa ya ga halin da wannan dan uwan shi asar din yake ciki, halin jini. Qala, sai ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce masa dan me baka tayar da ni ba? Qala, sai ya ce kuntu fi suratin aqra'uha, ya ce ina cikin wata sura ce ta alqur'ani ina karanta ta. Falan uhibba an aqta'aha, bana so in yanke ta, hatta unfidaha, har sai na zartar da ita. Falamma taba ar-ramiya ramiya, lokacin da jifa ita gaba da bibiyar juna ta hanyar kibiya, ya ce raka'atu fa urituka, sai na yi raka'a na yi ruku'u don in nuna a nuna maka halin da nake ciki. Ya ce wai wallahi na rantse da Allah, laula an udayya a suguran amarani rasulullahi bi hifzihi, ba dan wato kafa bodar da annabi ya ce mu tsare ba, a ce saboda ni bodar ta samu matsala. Ya ce laƙata a nafsi qabla an aqta'aha aw unfidaha, ya ce wallahi da raina ya yanke gabanin in yanke ainihin wato wannan suran ko in zartar da ita. Ku duba ƙarfin imani irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine yake cewa ma ajmala ma qalahu Anas bin Nadr yawma Uhud, me kai girman abin da Anas bin Nadr ya faɗa lamman kashafa almuslimuna, yayin da musulmai suka karye. Yace Allahumma inni a'tadiru ilayka, Allah ina kawo uzuri gare ka, mimma sana'a haula'i, ya'ani ashabahu, akan abin da wa'annan suka aikata, yana nufin sahabbansa. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula'i, ina barranta da kai akan abin da wa'annan suka aikata, ya'ani almushrikina. Thumma taqaddama fastaqbalahu Sa'ad, i gaba Sa'ad i fuskance shi, faqala, ya ce ya Sa'ad bin Mu'az, aljannatu wa rabbi nadrin, ya ce ya Sa'ad, wallahi aljanna inni ajidu rihaha min duni Uhud, ya ce wallahi ina jiyo kanshinta bayan dutsen Uhud. Qala Sa'ad, Sa'ad yake ta fa mastata'tu ya Rasulullahi ma sana'a, wa ya ce fa mastata'tu, ya ce wallahi ba zan iya ba ya Rasulullahi abin da wato a Anas bin Nadr yayi. Qala Anas bin Malik, Anas bin Malik ya ce fa wajadna bihi bid'an wa 80 darbatan bisayfi, sai da muka samu sara da takobi wajen 80 da wani abu, aw ta'anatan birumhin, ko suka da mashi, an ramyatan bisahamin, ko wato harbi da kibiya. Wa wajadnahu qad qutila, mun same shi an kashe shi. Wa qad massala bihi al-mushrikuna, musrikai sun masa musla. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi, saboda yadda aka yi masa kata-kata ba wanda ya iya gane shi a cikin mu, sai ƴan uwarsa ta iya kallon tafin hannunsa sannan ta iya gane shi. To shine malam ya ce wa dabbu anin nabi yaktadi umuran minha ma yali. To kariya ga annabi kuma a kankin kanshi akwai wasu al'amura da za su biyo ba wanda suna da alaka da kariya ga annabi. To zai faɗe su. Abu na farko, kariya ga sahabban shi. Abu na biyu, mahabbatuhum wa taraddi anhum, san su da kuma neman Allah ya yadda da su. Abu na uku, kariya ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu, kariya ga sunnar annabi, wannan yana ciki. Sannan abu na gaba, kariya wajen yada da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da karantar da ita. Dan idan aka daina karantar da sunnar annabi a hankali, gashi kana kallo ana ma karantar wani aka kare, ballantana an daina karantarwa. To duk wannan yana da alaka da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda insha Allah a hankali za mu ci gaba da ji da izinin Allah. Ana nuna lokaci yana hararar mu, bari mu tsaya a nan. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.